An kusa da Ahmad Umar Mali a inda Ashek Malam Sani Halifa ke gabatar da tafsirinsa tare da wanda abu da Alaran Malam Kabiru. Muna nan a cikin suratul Ma'ida, mun kwana aya na 80, za mu tashi aya na 81. An karɓi Allah, bismillah. Salati goma goma ga annabi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
العالمين. محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة من الذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. الله سبحانه وتعالى yana gaya wa annabi halayen Yahudawa da Nasara da irin abubuwan da suka gamu da shi. Allah ya ɗaukaka su, suka ƙi bin Allah, Allah ya zubar da su, ya la'ance su. To Allah ya gaya wa annabi halayen waɗannan mutane tsakaninsu da shi da musulmai. Latajidanna ashaddan nasi adawatan, wallahi ya Muhammadu, zaka samu mafiya tsananin mutane gaba, lillazina amanu, ga waɗanda suka ba da gaskiya, al Yahuda, Yahudawa, wallazina ashraku, masu bin su wajen tsananin gaba da kai mushrikai, min ahli Makkata, litala'ufi, saboda ninninkin kufrin kafircin su, wajalin da jahilcin su, wal himakin fi ittiba'il hawa, da kutsawansu a cikin son zuciya. Wala tajidanna aqrabahum, wallahi zaka samu mafi kusa mawaddatan soyayya, lillazina amanu, ga waɗanda suke muminai, allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu nasara ne. Allah na gaya wa annabi yahudu sun bi kowa ƙiyayya ga musulunci sai mushrikai, amma su nasara abun nasu da sauƙi, tare da cewa kafircin nasara ya fi na yahudu, domin su yahudu ba sun mutunce ne akan cewa Allah yana da ɗa ba, cewa suka yi ba su yarda da annabi Isa ba. Amma su nasara garin girmama annabi Isa sai suka ce dan Allah. To kun ga su suna kafirci ne akan rububiyya, su ko waɗancan suna kafirci ne akan nubuwa. To tare da haka Allah subhanahu wataala ce za ka same su wanda suka ce nasara ɗin nan sun fi kusa da soyayyanku, qurbi mawaddatihim lil mu'minin. Dalilin me? Bi sababi anna minhum qissisina, akwai malamai a ciki, wa rubanan da rubanawa. Rubanan nan su ne ubbad. Manasare in ya kai babban mutum sai ya ki aure, ya koma daji ya ginin sa, ya zama barhuba ne, baya aure baya komai, sai dai ya ci ya sha ya yi noma, wanda annabi ya ce ba shi a cikin al'umma na, ba ruhubani a cikin al'umma na. Nam wa annahum, cewa su la yastakbirun, ba sa girman kai an ittiba'il haqqi, gabarin bin gaskiya, kama yastakbiru yahudu, kamar yadda yahudu suke girman kai da ahli Makka. Wannan aya nazalat, ta sauka ne fi wabdin Najashi, a cikin ayarin Najashi, alqadimina alaihim, wanda suka zo daga Habasha. Qara sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya karanta suratu Yasin, annabi ya karanta suratu Yasin, fa bakau, suka yi kuka, wa aslamu, suka musulunta. Wa qalu, suka ce ma ashbaha hadha bima kana yanzulu ala Isa, wannan sura na Yasin yayi kama da abin da ke saukarwa kan annabi Isa. Kamar yadda muka faɗa, so shi Najashi yana daga cikin Yahudawan nasara da suke Isra'iliyawa, wanda su a wajensu Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, suna kan addinin annabi Isa alaihi salam na gaskiya. To da Allah ya aiko annabi ya shekara 5 a Makka.
Tsanani yayi tsanani, ba yadda za a yi, duk wanda ya bi annabi a guje shi, wani a kashe, wani a wasa shi dukiyarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari cewa akwai wani sarki banasare a Habasha, mutumin kirki ne, baya zalunci, ba a zalunci a wurinsa. Ya ce to ku fita ku je wurin shi, ko Allah zai sanya mana mafita. To waɗanda suka fara fita mutum 11, mata huɗu, amma a sirce. A cikin mutum 11 nan akwai Usman Ibn Affan, babban sahabin manzon Allah, da matansa Ruqayya yar manzon Allah, wanda har annabi ya bai ji labarin su ba, yana ta tambaya, don Allah ba a ga Usman ba? Sai wani ya ce wallahi na gan shi ya dora matansa akan raƙumi, shi yana ja a ƙasa. Sai aka tambaye da annabi ya gamu da shi, tambaye shi, a Usman, ya zaka dora matanka akan raƙumi? Ya ce yar manzon Allah, yanka yanka ne za hau raƙumi, ita tana ƙasa, ina zai wuya Rasulullahi. To haka nan dai suka je suka sauka a can garin Habasha. To daga nan sahabban da suke Makka sai su ji labari cewa ai sun zauna lafiya. Aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa, har aka kai mutum 82 a ciki, da maza da mata. To suna can aka yi yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin Badar, aka kashe manya-manyan kafirai a cikin su, har Abu Jahal. Suka ji haushi, suka ji haushi, suka ce to ai abin da za mu yi kawai mu ɗauki fansa. Ga waɗancan wanda suka gudu suka je Habasha, mu je mu yi wayo mu karɓo su daga Habasha wajen sarkin Habasha, sai mu kashe, sai mu rama. Suka shirya. Amr ibn al-Asi mai baki ne, ya iya makirci. Suka ce to yanzu kai maka sarauta ka da wani Abdullahi bin Rabi'a, ka je abin da za ku yi, idan kun je kun samu Najashi, ku girmama shi, ku girmama shi, ku kai mashi hadiya da irin fata, irin dai abubuwan da sarakuna ke so na abin sha'awa. Abin da za ku gaya masu, ku ce abin da ya kawo mu, mun zo ne mu baka labari mutanenmu da suka gudu wajen gaba mutanen kirki ba ne, sun ɓata ƙasanmu, za su ɓata maka ƙasanka. In ka bar su ba abin da ba za su yi ba a wannan ƙasan, don sun mai da mu marasa hankali, sun riya cewa akwai annabi a cikinsu, sun zo nan ne don su ɓata maka ƙasa. Najashi ya ce mutumin kirki ne, bawan Allah ne. Sai ce to kame in ji maganan ku a kira su. To da a kira su, suna zuwa, kamin su shiga suka ce waliyan Allah suna sallama. Sai ce to a ce waliyan Allah su shigo. Da zuwa sai suka ce assalamu alaika, assalamu alaika. Sai suka ce kaji ko, kaji ko, irin gaisuwan da ake maka kenan, kai da tun farkon magana ma ai wannan zagi ne suka maka. Sai shi Najashi yake ce masa ya kuka gaishe ni ba irin gaisuwan da ake gaishe ni? Suka ce a'a, ai wannan gaisuwan shine gaisuwan yan aljanna, shine gaisuwan mala'iku, shi muka zaba mai maka. Sai Najashi ce to shikenan ku zauna. Me sahibin ku yake faɗa kan Isa da mahaifiyarsa? To akwai Jafar ibn Abi Talib, ya ce mu sahibin mu Annabi Muhammadu kenan, yana cewa Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah manzonsa, yana cewa kalimatullahi ne wa ruhun minhu alqaha ila Maryam al-azra. Yace eh, haka ya ce eh. Sai ya tashi ya riƙe sanda ya ce wallahi abin da ya faɗa bai ƙara akan abin da Isa ya faɗa ko ya rage ba. Shikenan yan sako kuma sai hankalinsu ya tashi. Sai ya ce to ko akwai wani ayoyin da ya ba ko kawo? Suka ce akwai. Sai shi Jafaru ya dinga karanta suratu Maryam, yana karantawa ɗahi ma anzalna, yana ta yi, yana ta yi. Rubaniyawa, wato manya-manyan malamansu, suka yi ta kuka, hawayensu ya dinga zuba. Ya ce to wannan magana da kuka zo kawo ba za ta karbu ba a wannan wurin. Dama muna da labarin wannan annabi, ni na ba da gaskiya da shi. Sai ya musulunta a hannun shi Amr ibn al-Asi. Gashi shi tabi'i ne, amma ya musulunta a sahabi. Duk wanda bai ga annabi bai zama sahabi ba. Sai ya musulunta a hannun shi Amr ibn al-Asi, dan saƙon kafir. Shi dan saƙon kafiran sai nan da nan shi dan saƙon kafiran sai musulunta ran nan. Shi wanda aka aiko din ya zo ya makircin sai musulunta. Ya ce kai, wannan abu ya fi ƙarfi na. To daga nan ne sai ya ce to abin da za a yi, Bari in rubuta takarda daga gare ni zuwa Muhammadu Rasulullah, daga Najashi zuwa Muhammadu Rasulullah. Bayan haka ni na ba da gaskiya da kai, na yadda kai annabin Allah ne. To lokacin suka hau kan ruwa suna tafiya, suna tafiya, sai jirgin ya kibe, amma dai sun tsira har da ɗansa. Suka zo su kawo mai saƙon manzon Allah. Da suka kawo saƙon manzon Allah, sai manzon Allah ce a karanta musu suratu Yasin. Sai ana karanta Yasin, shine nan ya ce wal an bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Ana karanta suratu Yasin suna ta kuka, suna ta kuka. To shine Allah ya ce Yahudu taurin kanshi ba zai taba yadda ya saurari Qur'ani balle ya gaba, amma Nasara za a same su da taushin zuciya. Ko yanzu za ga ba ga musulmai nan da yawa Amerika ba, ko musulmai su bawa masu zikiri, masu menene sauransu, wani ba Yahude ka daban ji haka Allah ya faɗa wa wani ba Yahude banda je kashe mutane ba abin da ya sani. قال تعالى, Allah ta'ala ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul, su waɗannan nasara idan sun ji abin da aka aiko wa manzo aka saukar masa na alqur'ani, tara a ainihin zaka ga idan dunan su tafi min dami suna zubar da hawaye, mimma arafu, daga abin da suka sani, min alhaqi, daga gaskiya. Yaquluna, suna cewa idan sun ji qur'ani, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna sadaqna bi nabiyyika, mun gaskata annabinka da littafinka, faktubna, ka rubuta mu, ma'a shahidina, tare da masu shaida, almuqirrina bi tasdiqiha, bi tasdiqi ma masu ikrari da gaskata su.
نعم.
Wa qalu.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق يقولون ربنا ونطمع أن يغفر لنا ربنا وللقوم الصالحين. فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wa qalu, sun ce a cikin jawabin man ayyarahum bil islam, sai Yahudu suna aibata nasara, me yasa suka musulunta alhali ba sa son su ba, me yasa suka musulunta? Suka ce malana la nu'minu billahi, me ko zai hana ba za mu ba da gaskiya datin aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke gudana ƙarƙashin sa, khalidina fiha, ababan qaddara wa dawwama a ciki. Wa zalika, wancanan ka, jazaa'ul muhsinin, sakamakon masu kyautatawa kenan, bil iman. Walladina kafaru, alhali waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ula'ika, waɗancanan ka su ne ashabul jahima, abota wutan jahima.
نعم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Wa nazala, ayan za a karanta ya sauka ne lamma hamma qaumin min as-sahabati, yayin da waɗansu mutane daga sahabbai suka yi nufin an yulazimu sawma, su lizimci yin azumi kullum, wal qiyama, da daddare ba za su yi bacci ba, wala yaqrabun nisaa, ba za su kusanci mata ba, waɗi ba za su shafa turare ba, wala yakulul lama, ba za su ci nama ba, wala yanamu alal firashi, ba za su yi bacci akan shimfiɗa ba. Waɗannan waɗansu mutane ne daga sahabbai. Manzon Allah ya zauna ya wa'azi mai kai matuƙa wanda ido ya zub da hawaye. Sai mutum 10 daga cikin sahabbai suka yi shawara a gidan Usman ibn Maz'un, a sahibin manzon Allah, suka ce to in dai annabi yana gaya mana yana tsoron lahira, shi ma mu fa mu ya za mu yi kenan? Abin da za mu yi kawai, duk abin nan na daɗin duniya mu bashi, yawa mu bar cin abu mai daɗi, mu bar cin nama, mu yi azumi har abada, kar mu sha ruwa, mu yi sallah har abada, kar mu yi bacci har mu mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ji labari sai ya kira su, ya ce ku ne yau muka na ji kuna shawara za ku fita ku yi rubaniyanci, za ku rabu da mata, za ku bar turare. Suka ce na'am ya rasulullahi, abin ya ba mu tsoro ne. Sai manzo Allah ya ce mahalan ya Usman, mahalan Usman, ya a hankali, fa inna ruhbaniyata ummati al-jihad, ruhbaniyan al'umma na jihadi, ra ruhbaniyata fil islam, Musulunci bai daka ware kai kaɗai ka ce kana ibada ba. Sai ya ce to ya Rasulullah, in haka ne to ba za mu yi ba. To shikenan, za mu kame kanmu, ba za mu yi aure ba, saboda ba sai ka ci ka koshi ba sannan ka ji sha'awa. Sai manzo Allah ya ce a'a, ai ni idan mutum yana so ya kame kanshi da sha'awa daga al'umma na, ya azumi, ya azumi shikenan. In kai azumi shikenan. Sai ce ya Rasulullahi, to zan saki mata na, ba zan zo mata har abada ba. Sai manzo Allah ya ce haba ya Usman, idan zai yi maka ma ka samu mata daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku har huɗu, ka aikata. Aini kowane lokaci ka auka mata da ka aura, in baka samu haihuwa ba, wannan digon maniyin Allah zai rubuta maka ceto zuwa ranar kiyama. Idan ka mutu gabansa zai zama maka haske ranar kiyama. Ya ce to saboda haka ka yi aure, baka gani ma ina yi ba. Ya ce ya Rasulullahi, to ba zan ci nama ba. Ya ce haba mahalan ya Usmana, ai a hankali, ni ma ina cin nama. In ka ban ci nama ba, ban samu ba ne. Da na roƙi Ubangiji na ma ya ce da ni nama kullun, da sai na ci. Sai ce to ya Rasulullahi, zan ba sha ba turare. Sai ce a aha a aha, ni fa ina sha turare, Jibril ya gore ni sa turare. Manzo Allah ya ce hubbiba ilayya min dunyakum salasun wa tibu wa nisa wa qurratu aini fi salati. A duniya ina son abu uku: sallah, mata, ina kuma son turare. Kai ba za ka so abin da nake so ba? Sai ya ce to amma kuma ko ban sa ba kullum ranar Juma'a sai na sa turare. Ya ce ya manzo Allah, to in na yi sallah ba zan yi bacci ba ba da ba zan yi azumi ba zan sha ba. Ya ce habba ya a hankali, ni baka ga ina azumi ina sha ba? Kai fa ma na giba an sunnati fa laysa minni. Duk wanda ya ce ya ki sunna na, ba mutane da shi. Duk abin da ka zanan nan ba ya kaje ka yi, ka ji tsoron Allah. Sai Allah ya saukar da ya ce a a ha a a fa bai ai a hankali. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda ka ba da gaskiya na Allah, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramta daɗaɗan abin da Allah ya halatta maku. Wala ta'taddu, kar ku wuce iyaka, tajawazu, ku ƙetare amrallahi, horon Allah. Idan Allah ya ce kar ayi, tsaya inda ya ce kar ayi, ka ƙara. Idan Allah ya ce ayi kuma, to kai din. To kar ku ƙetare horon Allah. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu shishigi. Don haka Allah yana horon ku kamar yadda annabi ya hore ku: kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. Ran da Allah ya azurta ta kaga mai daɗi, ka ci mai daɗin, ka gode wa Allah. Ran da Allah ya baka ban shaka ban shaka irin naka, ka ci ka gode wa Allah. Allah dai ba zai barka haka ba. Halalan tayyiban maf'ulun wal jar majrur qalu wattaqullah, ku ji tsoron Allah, alladhi antum bihi mu'minun, wanda kuke ba da gaskiya da shi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum. To yana yi waƙi da sun ce wallahi ba za mu yi ba ne, sun yi rantsuwa. To sun da sun yi rantsuwa, ya za su yi? Allah ya ce akwai rantsuwa iri iri. Akwai lagawul yamini, ya sashen rantsuwa, ma'ana wanda ba laifi a kai. Allah bai kama ku fi aymanikum, a cikin rantsan ku. Shine ma yasbiqu ilayhi lisanu min ghairi qasdin, shine abin da halce ya riga ba tare da nufi ba. Ka kaulin insan, kamar ana magana mace, wallahi la wallahi bala wallahi bala wallahi, amma kar ka saba da shi rantsuwa ba gaira ba dalili. Amma lagawul yamin, kamar misali ka ce ga wani mutum can zuwa, a yaqinan ka shine, sai aka ce ba shi ne, sai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa shine, sai zo ba shin ba, to lagawul yamini ne, tun da kai kayi yaqini haka da sauransu. Amma ka rantse akan dai ka san ba haka ba, to shine Allah zai kama ku. Shi ma abin da zaka yi, walakin yu'akhidhukum, Allah zai kama ku bima aqattum, da abin da kuka yi itikadi, bi ta'fifi wa tashdidi, aqattum ko aqattum al ayman, rantsaran tsale ya kansa, bi an halabtum, kun rantse an kasin ganibi. To shi irin wannan kan ya faru, fa kafaratu, kafara wannan rantsuwa, idza hadasa kun yi kari, Id'amu ashrati masakin, ciyar da masakai 10, li kulli miskinin, kowane miskini a bashi mudu ɗaya, kai kafaran rantsuwan da kai kenan. Sannan abincin da za ku bayar min ausadi ma tudimuna, matsakaicin abin da kuke ci, kar ku ba da mai tsada ba a dora muku ba, kar kuma ka ɗauki mummuna ka ba da. Irin abin da kuke ciyar da ahalikum, iyalinku, ai aksarihi wa aglabihi, la a'lahu, ba ce ku ba da wanda yafi ba, wala adnahu, ba ce ku ba da wanda yake kaskantacce ba. Aw kiswatun, ko a'a, inda hali ai wasu tufafi, kama bi ma yusamma kiswatan, ka kamisin, kamar riga, wa imamatin, da rawani da izari. Wala yakfi daf'u ma zikira ila miskin, da aka ce ashratu masakin ɗin nan, to ba za ka dunkula ka ba mutum ɗaya ba, sai an samu 10, ɗaya bayan ɗaya har zuwa biyu. Imamu Shafi'i ya ce haka yake, don da Allah ya ce masaki 10 sai an kai 10. Ba wuta raqabatin, ko a'a, ka yanta wa raqaba mumina, kamar yadda zuwa cikin kafaran kisa da aka ce ka ciyar da zihari, hamlan lil mutlaq ala al muqayyad. Faman lam yajid, wanda bai samu wahidan ɗaya ba, mimma zikira, daga abin da aka ambata, fa siyamu salasati ayyam, azumin kwana 3 shine kafaransa. Wa zahiruhu, zahirin magana a nan, annahu la yushtaratu tatabu, ba sharɗan da cewa ya jeranta su kamar na kafaran kisa ba. Kaga an ce su kafaran kisa kwana 60 ɗin nan a jere, amma kafaran rantsuwa ɗin nan a'a, shi in kai yau, gobe ka huta, jibi ka huta, a dai samu uku din akan Imamu Shafi. Zalikal mazkuru, wancanin ka abin ambato, kafaratu shine kafaran aimanikum, nan tsaron tsanku, idza halaftum, idan kun rantse, wa hanistun, kuka yi kare, wa habazu, ku kiyaye aymanakum, nan tsaron canku, an tanku su kar ku warware ta, malam takun ala fi'li birrin wa islahin bainan nasi. To ana magana rantsuwa, sai zama to wani rantsuwan akwai abin da akan so ka karya, kamar an ce ka ba wani abu kaza mana, kace wallahi tallahi ba zan bashi ba. Misali kana ma dan uwanka kyautatawa, kullun yana batawa, aka taru aka ce wani bashi mana, ya ce wallahi tallahi ba zan bashi ba. To wannan rantsuwan ka karya, ka karya, kai kafaran ka bashi ya fi yawa. Haka nan ko kuma ya ce wallahi yau sai na sha giya, wallahi sai ba abin da zai hana shi in sha giya, shi ma ka karya shi. Man halafa an yi asi Allah fala ya asi, duk wanda ya rantse zai sabi Allah, to kare ya sabe shi. Kamar aikin alkhairi ne, ko a'a wani ka shiga tsakanin wani kai sulhu, in ba kai ba ba wanda zai iya shiga na ce ai na riga na rantse ba zan sake shiga maganar su ba, wallahi ba zan sake shiga ba. To wannan shin je kai kafara ka shiga yafi. To shine mai tafsiri yake cewa ku kar ku warware rantsuwa in ba ya zama akan fi'ili birrin aw islahin ko gyara bainan nasi. Kazalika kama muslima bayyana ma zikira, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ke bayyana maku ayoyinsa, la'allakum ku tashkurunahu, ku gode masa ala zalika.
نعم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda ka ba da gaskiya da Allah, innamal khamru, haƙiƙa giya, alkhamrun nan almuskir allazi yukhamiru al wanda yake tafiyar da hankali. Ko da aka ce khamru, ba wai sai ka je gidan giya ba, duk abin da za ka sha ya gauraya maka hankali. Shine masu biki suke cewa kullu ma khamara al, dukkan abin da ya juyar da hankali ya zama khamru, ba sai giya ba. Yanzu ka sha shilishan fa, ai ba sunan shi giya ba, amma ya zama khamru. In ka sha bula fa, shi ma ba sunan shi khamru ba, ya zama khamru. In ka sha kwata fa, shi ma ba khamru ba ne, ya zama khamru. To duk irin abin da za ka sha ya gusar da hankalinka shine khamru. Kuma za ka ga malaman fiqh suka ce yanzu kowa ya san burkutu da dawa ake yi ko sai ta tsuma ta yi abin nan sai a sha sai ta bugar. To sai aka je yin burkutu sai ya ki bugarwa sai ya zama kunu. Sai aka ce maka malam bismillah, sai ka sha lafiya lau, tun da illa ya gushi, dama giya ne. To sai aka dama hura ta yi kwanaki ta yi tsumi.
Kuma ita za ta bugar kaga asalin da lahiya lauko sai ka sha ka bugu, to ka sha kamru. To ashe illan abin da ya gusar da hankali kowane iri ba kamar ba. To dalilin saukan ayan da farko musulmai suna shan giya sosai ba a haramta ba. Sai na Umar ya ce Allah ni ban ga amfanin giyan nan ba, Allah kai malonaka anil khamri wal maisir har zuwa ƙarshen aya. Manzo Allah ya kira Umar ya ce ka ji abin da Allah ya ce akwai giya, akwai amfani, akwai kaza. Sai ce in Allah bai isa ba kai mana bayani cikakke. Sai Allah ya sake saukar ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku sha giya kuna lokacin sallah. Dalili kuwa wani sahabi ne yayi liyafa da yamma, aka ci liyafa aka koshi aka dirki giya, ana dirkan giya sai aka sa sahabi ɗaya ya neman shi, yana farawa yayi fatiha dai ta fita lafiya. Me zo kul ya ayyuhal kafirun, ce kul ya ayyuhal kafirun a abudu ma ta'budun wa antum abiduna ma abudu ana ya ce la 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 ɗin nan. Allah ce cap giyan kenan. To kara kara a wajen sai na Umar ya ce kai Allah mu dai aka mana dai bayani dai wanda zai gamsar da mu. To sai aka saukar da wannan aya ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru, kaga giya wanda duk abin da ya gaure hankali ya fitar da shi, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlam da alƙalman da suke jebawa don yin caca, duka rijisun habisun mummuna ne min amali shaitan, daga aikin shaitan allazi yuzayyinuhu wanda yake ƙawata mabayi. Don haka Allah yana horon ku fashtani buhu ku nisanci ar-rijsa al-ma'abbara bihi, ku nisanci da waɗannan da aka fassara an hadiyar ashiya ga waɗannan abubuwa an tafalu ku aikata shi, la'allakum idan kun yi haka haƙiƙa tublihuna kwa samu babban rabo. Innama yuridu shaytan, iyaka abin da shaytan yake nufi da can sa kushen giya an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha, ya aukar da gaba da kiyayya fil khamr a cikin shan giya wal maisir da caca. Idza ataytumuhuma idan kun zo musu nima ya surta wani abin da yake dabara a cikin da sharri da fitina. Kaga shi ma abota shan giya duk inda ka gansu abokan juna ne, sai aboki yake ci a shan giya, to amma ana sha kuma sai a fasa ma juna kai da kwalba. Ka gani? To kaga ya ganar da gaba, alhali soyayya ne da farko. Shi kuma caca da su kan yi caca, mutum ya dan caca har a ce kartage ko a cinye mashi komai har ya ba da rigan shi har ya daura daga shi sai wando, saboda shi yana ganin zai ci. Yanzu Allah ya ce dukkan waɗannan aikin shaidan ne. Wa yusaddiqum zai tsare ku bil ishtigali bihi ma da shagaltuwa da su an zikrillahi gabarin ambaton Allah wa an salati gabarin sallah. Khasahuma bi zikri ta'ziman lihuma, ya keɓance sallah a nan ya ce da zikirin Allah dan su ne abubuwa masu girma. Fa hal antum muntahun, shin ko ba kwa bari ba? An yi tiyani ma sai na Umar ce mun bari mun bari mun bari, in ta haina in ta haina. Wa adi Allah
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Wa adi Allah ku bi Allah, wa adi Rasul ku bi manzon Allah, wa hazaril ma'asi ku kiyaye sabon Allah. Fa in tawallaytum in kuka juya an da ta gabarin bin Allah, fa'alamu kusan annama ala rasulina albalagh, iyaka isar da aika ne yake wajibi akan manzonmu. Almubinu bayyananne, al-iblagh bayyan, wa jazaa'ukum sakamakon ku alaina akan can da ba haramta ba. Babu laifi ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai cikin abin da suka ci na giya na da, wani mai sirri da cacen da suka yi kamin a haramta, bayan haramta wanne aka shiga hayan laifi. Za ma taqawun haramat in sun kiyaye ababen haramtawa, wa amanu suka yi imani, Wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, summa taqaw, sannan suka yi imani, wa amanu, ma'ana sabatu ala taqwa wal iman, suka tabbata bisa tsoron Allah da imani. Summa taqaw wa ahsanu, sannan suka ji tsoron Allah suka kyautata. Tabbata imani sharadi ne, tabbata da imani da ihsani shine kyautatawa. Abinda aka ce ka yi ka yi, abinda aka ce ka bari ka bari. Shi yasa ya ce summa taqaw wa ahsanul amala. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Bi ma'ana in ka ji Allah ya ce yuhibbu, ay yusibuhu, zai yi masu sakamako.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفا الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda ka ba da gaskiya da Allah, la yabluwannakum Allahu bi shay'in, wallahi Allah zai jarabce ku da wani abu, yursiluhu lakum, wanda zai sako shi gare ku, min as-sayd, na farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannayenki ku samu, wai ma kun da masu sukan ku, ay shigaru minhu. Wa kana zalika, wancanin ka ya zama a Hudaybiya ne. Sharadi idan mutum ya yi harma da haji, to haramun ne ya farauta, haramun ne ya yi farauta don shi, amma in an farauta ba don shi ba, aka ba shi ya ci. To da za su je wannan Hudaybiya, sai Allah ya ce to zan jarabce ku. Mai farauta sai ga dabba zo gaban jabin farauta, ba daman farauta ne. Ya ga jakin daji, ba daman farauta, ya ga wannan, ba daman farauta. Allah ya ce to zan jarabce ku in gani za ku ko ba za ku ba. Kamar yadda da mana ya alama na mamurun fa kanat al-wuhushu, suka zama akan hanya, dabbobin daji suna zuwa musu da tsuntsaye wanda ya kamata a kama a gasa da suna zuwa musu fi rihali ma har kan shimfiɗan su, wanda kuma aka ce kar ka kama ka ci. Allah ya yi haka ne li alama Allah, don Allah ya sani ilma zuhurin, ilmi na bayyana a sanadin Allah ya san mai ki da ya san mai biya ɓoye, amma ya sani kowa ma ya sani man ya khafu, wanda zai tsorace shi bil gaibi, ai ga'iban a fake, lam yarahu, bai gan shi ba, fa yatanihu, ya sumbance nisanci asaida. Wani da wani duk ya shi ba da zalika na ya ba wanda ka hani fa sada ya farauce shi, falahu azabun alim, azaba mai radadi ya tabbata gare su. Suna cikin dabi'a kenan a cikin hanya, akwai wani sahabi shi bai yi harma da haji ba, yana tafiya tare da su, su uku ne, su sun ga abin farauta, shi bai gani ba. Su kuma suna kallo, ba bai kamata su je musu ga abin farauta ba. Sai dai yana ta sai lura mai suke kallo ne, sai ya hangi jakin daji. To shi bai farauta, bai harma ba, shi ba halal ne gare shi ba. Sai ya ce musu ku bani mashi na. Suka ce ai ba za mu baka ba, mun taimaka kenan. Ya ɗauki mashin ya je soke jakin dajin nan, ya yanka, ya gasa abin shi, ya kawo. Sai ya ce to gashi ku ci. Suka ce a mu ba za mu ci ba sai an je wajen manzon Allah. To sai suka riko naman, sai suka je wajen manzon Allah, ya Rasulullah, ga abin da ya faru, muna tafiya, mu mun ga abin farauta bai gani ba, amma ba mu nuna mishi ba, shi ma ya gani, gashi ya je ya farauto. Ya aka yi? Annabi ya ce akwai sauran naman a ban. To kaga yana nuna musu halin kenan, kar a farauta dan kai, kar kuma kai farauta din. Allah ce na yi haka ne wa man qatalahu ya la taqtulu sayda, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda, kar ku kashe farauta wa antum hurum, kuna masu harma da haji ko ba. Wa man qatalahu, wanda ya kashe shi, minkum, daga cikin ku, muta'ammidan, da gangan, fa jazaa'un mitanwini ko fa jazaa'u wa rami ma ba'dahu, ay fa alayhi jazaa'u, sakamako na kansa. Huwa shine mislu ma qatala, misalin abin da ya kisa minan na'ami, daga dabbobi, an shi bihi makamancin sa fil khilqa, a cikin halitta. Wa fi qira'atin bi ilafati juz'i wa jazaa'u misli ma qatala, ya kuma bihi zawa adalin, idan ya kashe abin farauta za a samu mutane biyu masu adalci, malamai su ce to wannan dabban da aka kashe a cikin dabban daji wanne ne ya kama da shi a na gida don ya biya. Zawa adalin minkum, ma bauta adalci, bi finatin Yumayyiza ne wanda suke da tamyizi biha ashbah al ashiyai, wanda mafi kama da abubuwa. To haka ko ya faru, Abdullahi ibn Abbas da Umar da Ali radiyallahu ta'ala anhuma sun yi hukunci idan mutumin da ya kashe jimina, ka san jimina yayi kama da raƙumi, to sai a ba da raƙumi badana. Ibn Abbas da Abu Ubaidata ya ce duk wanda ya kashe a cikin farauta bayan ya harma da haji ya kashe saniyan daji, to ya ba da jakin daji, ya ba da saniyan gida. Ibn Umar da Abu Auf sun yi hukunci a barewa, wanda ya kashe barewa, dabban daji ne, ta yi kama da akuya, biya akuya. Ibn Abbas da Amar sun yi hukunci a kurciya ma, suka je shi ma ya ba da akuya. Me dalilin su? A shan ruwan kurciya da na akuya duk iri ɗaya ne, sai suka yi hukunci da abin nan. Saboda haka jaza'un misli ma qatala minan na'am yana kansa. Hariyan halin min jaza, hariya ne zai ba da shi baligar Ka'aba ce, wanda zai kai Ka'aba, ay yablugu bihi haram fa yazmahu, yanka fi a ciki, wa ya tasaddaqu, ya sadaka da shi ala masakinihi, bisa masakan Makka. Wala yajuzu an yazba haisu kana, bi halatta yanka duk inda yake ba. Wa nasbuhu, da aka ce hadiyan baligar Ka'abati, na atan lima qablahu. Wa yan uluba, ko da yake an ilafta shi da baligar Ka'abati, li'anna ilafatahu lafziyatun, don ilafansa na lafazi ne, bai ba da fa'idan ta'arifi ba. Fa in lam yakun, idan duk abin da ya kashe ba irin waɗannan ba ne, ba jakin dajin ba ne, ba barewa ba ne, abin da ya kashe bai yi kamata, to me ya kamata a yi? Misalin ami kal usbur, kama ce ya kama yan tsadda haka da fara, fa alaihi qimatu, qima za a yi, aw alaihi kafaratun, ko kafara na kansa gairu jaza, in waje da in ya same shi. Hiya kafaran nan ita ce ta'amu masaki, da ciyar da masaki, min galibi qutil balad, daga marin jayen abincin gari, ma yusawi, wanda yake daidaituwa da kiman jaza'i, kimatar jaza'i, da kulli miskinin, kowane miskini ya ba da mudu ɗaya. Wa fi qira'ati mi la fata kafara lima ba'dahu aw adlu zalika, koko a kansa akwai misalin wancanin ka ciyarwa, siyaman azumi ya sumu da yake azumtansa, an kulli mudi, in an dabban da ya kashe, in an yi kida, in an yi kimarsa da abinci zai kai mudu kaza, to sai ya azumi akan kowane mudu din in baya da mudun da zai bayar. Wa in waje da hu waje ba zalika lai, in ko yana da mudun ya fi fiye da ya azumi. Wanda ya zo ka afallahu amma salafa, Allah ya ce to na kawo wannan hukunci kenan, amma abin da ya wuce an yafi. Min qatl as-sayd, ne kisan farauta, qabla tahlimi, gaban haramtawa. Wa man ada, wanda ya sake ilai, ya dawo zuwa ga kashe abin farauta a cikin harma bayan Allah ya hana, to fa yantakim Allahu minhu, Allah zai azabtar da shi. Wallahu azizun, Allah buwaye ne, galibun ala amrihi, zuntuka min ma abocin azaba, min man asabu, daga wanda ya saba masa.
وإلا لكم صيد البحر وطعام متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل
Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan, uhilla lakum ayyuhan nas, ya ku mutane, an haramta muku farautan sarari ne, akwai farautan da ya shafi ruwa, to an halatta muku ayyuhan nasu halalan kuntum aw muhrimina, ba ku yi harma ba ko kun yi harma, in dai farautan ya zama saidul bahari, farauta ne na kogi, an ta kuluhu, ku ci shi. Wa huwa ma la ya'ishu illa fihi, shine dabban da bai rayuwa sai a cikin ruwa. Wannan ko kun yi harma da haji ko ba ku yi ba, an halatta maku. Kasamaki, kaman kifi, bi khilafi ma ya'ishu fihi wa fil barri, sabanin dabba, akwai dabban da yake rayuwa a ruwa, yake rayuwa a kan tudu, kasara dani, kaman kwaguwa haka, to wannan bai shiga ciki ba. Wa ta'amuhu, sannan abincin da yake fitowa a cikin kogi, ma ya qadbu maitan, abun da je ya fadda shi matacce. Misali sai ka zo bakin kogi sai ka ga kifi ya mutu, ɗauka ka ci lafiya lau. Da duk abin da yake rayuwa a cikin ruwa, in dai ka gan shi ko ya mutu ko kai ka kama ka kashe ka ci. Mata allakum tamti allakum, jiyar da ku daɗi ne, ta kuluna ku ci shi. Wale sayarati, sannan kuma ga matafiya.
Minkun, daga cikin ku, in sun ci ma ya tazawwadu na ko su yi guzurinsa. Wa hurama alaikum saydul barri, amma farauta na tudu an halat an haramta maku. Wa huwa ma ya'ishu fihi, abin da ke ruwa rayuwa, min alwahsh, daga dabbobi, alma'kuli, an tasidu, ku farauce shi, ma dumtum hurma, matukan kuna harma. Falau sadahu halalun, da wanda bai harma da haji ba zai farauta dan kansa. Falil muhrimi akluhu, ya halatta ga mai harma ya ci, kamar yadda na faɗa a can baya, wanda ya yanka jakin daji ya kawo mu annabi ya ci. To sunna hadisi sai ya bayyana haka. Wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun, ku ji tsoron Allah alladhi, wannan wanda zuwa gare shi ake tara ku.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك تعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
جعل الله الكعبة البيت الحرام، Allah ya sanya ɗakin Ka'aba ɗaki abin wa alfarma, qiyaman linnasi, wajen tsayuwa ga mutane, ya qumu bihi amru dinihim, wanda al'amarin addinin su yake tsayawa da shi, bil haji, da haji, ilai, zuwa gare su, duniyahum, da duniyansu, bi amni dakhilihi, da amincin wanda ya shiga. Duk duniya ba garin da Allah ya ce man dakhalahu kana aminan sai garin Makka. Saboda ka kai ibada ka ji daɗi kuma da aminci in ka je kasuwanci. Wa adami ta'arruli, da rashin bijirowa lahu gare shi, wajibi samarati kulli shay'in, da kawo dukkan 'ya'yan itacen da ake nema a duniya ba a nomawa a Makka, amma Allah ce duk a kawo. Huwa warzuqa lakum min samaratin, ja Annabi Ibrahim ya ce na zauna da mutane na ba wuri mai tsiro ba, Allah ka kawo abinci a nan, zai ga duk abin da kake nema a duniyan nan in ka je Makka za ka samu. To Allah ya ce garin kenan. Mafi qira'atin qiyaman bila alimin mazarun. Wa shahr harama, Allah ya sanya muku wata mai alfarma, bi ma'ana al-ashhurul hurum, watanni masu alfarma, Zulqa'ada, Zulhaji da Muharram da Rajab. Abin da yasa aka so Larabawa mutane ne masu yawan yaƙi, ba su zama lafiya, kullun yaƙi, kullun yaƙi, kowane lokaci. To da Allah ya zo sai ya ce to shikenan, ga watanni guda huɗu, su ne waɗanda aka zana ashhurul hurum. Waɗannan watannin duk wani mayaƙi ya san haramun ne a yaƙi a cikinsa. To Rajab kenan da Muharram da Shawwal da Zulhaji, waɗannan ba a nan. Allah ya ce na kiyaman bi amnihim, yaƙin su na aminci, ba za a yaƙi ba. Wal hadaya, Allah ya kawo hadaya, shine dabban da ake kaiwa a Makka a yanka. Wal qala'ida, da dabban da ake rataya masa takalmi. Idan za ka yi hadaya, kakan tsaga tozon dabba sai ka sake shi, ko ka rataya mai takalmi ka sake shi, sai shiga Maka. A zamanin da, lokacin da garuruwa bai haka ba, da an gani an san wannan na hadaya ne, sai a kama a ci. Ma'ana malqala'ida qiyaman lahum bi amni sahibihima, duk wanda zai do da dabba idan ya tsaga tozon nan ya kamo hanya, an san na hadaya ne, ba za a kama ba. Zalikal ja'alul mazkur, wancanan ka sanyawa abin ambatawa da Allah yake faɗa, li ta'lamu, dan ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi samawati, Allah ya san abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da yake cikin ƙasa, wa anna Allah, cewa Allah, bi kulli shay'in alimun, masanin dukkan komai ne. Fa inna ja'alahu zalika, sanya wanda Allah ya haka, li jalbil masalihi, dan a jawo muku maslaha ne. Kaga a lokacin nan so Laraba a waɗannan watannin suke yi ta yin ƙoƙari su tara abincin shekara, tunda in wannan ya wuce sauran duk yaƙi ne. A lokacin ne za su tara abincin shekara, kamar yadda yanzu ma an je hajjin nan kowa zai ta ƙoƙarin ya tara da azumi da haji, su tara abin da za su ci. Allah ya ce na yi muku haka ne don maslaha. Wa tafil malari, da tunkuɗewan cuta an kun gabanin ku, qabla ha, gabanin akonku. Wannan dalilin ala ilmihi, dalili ne bisa cewa Allah masani ne, mimma huwa fil wujudi, da abin da yake cikin samuwa, wa ma huwa ka'inun, da abin da zai kasance nan gaba. Idan muku san anna Allah, Allah shadidul iqabi, mai tsananin azaba ne, li a'daihi, ga makiyansa. Kusan kuma cewa anna Allah, Allah gafurun, mai gafara ne, li awliyaihi, ga majibantansa, rahimun, mai rahama, bihim, da su. Wannan dai hukunce hukunce Allah ya kawo su ta hannun Annabi Muhammad. To ko ku ji oho, ma ala rasul illa bala, ba abin da ya waje ba akan manzannai sai dai isar da sako gare ku, ko ku yi ko kar ku yi, wallahu ya'lam ma tubduna. Allah ya san abin da kuke bayyanarwa min al'amali, daga aiki, wa ya ma taktumuna, da abin da kuke boyewa minhu, daga gare shi, fa yajazikum, ya saka muku bihi da shi.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
Qul ka gaya musu ya Rasulullah, la yastawi al-khabith wa tayyib, duk yadda aka kai aka kawo haram da halal ba za su yi daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da yawan mummuna din ya ayatar da kai ya faranta maka rai. Fattakullah, ku ji tsoron Allah, fi tarkihi, a cikin barinsa. Kar ka ga mutum ya tara haram ya tara haram kai ta sha'awansa, ba abin sha'awa ba ne. Tayyib ne, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kar mutum ya tara haram ya dinga ganin ya aishi ya har ma mutane su ce wai Allah ya yarda.